An yi tayin ɗan wasan gaban ƙasar Faransa Marcus Thuram ga ƙungiyoyin yankin Turai da yawa, ciki har da ƙungiyoyin Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An bayyana cewa Marcus Thuram zai zama ɗan wasa na kyauta a wannan lokacin bazarar, kamar yadda jaridar Relevo Deportes ta bayyana. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun yi tambaya game da samuwar damar sayen ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, Goncalo Ramos, kamar yadda jaridar The Athletic FC ta bayyana hakan. Wani labari ya bayyana cewa dillalin 'yan wasan nan Jorge Mendes ya miƙa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon tayin kuɗi Euro miliyan 60 domin su amince su siyar da ɗan wasan su Manuel Ugarte daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kamar yadda jaridar Record ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United za ta ci gaba da riƙe David Moyes a matsayin kocinta, kuma tana da niyyar mara masa baya ta hanyar zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham Joao Palhinha a matsayin wanda zai maye gurbin Declan Rice, ɗan wasan da aka bayyana cewa zai bar ƙungiyar a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazaran nan, kamar yadda jaridar Guardians ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma Jose Mourinho zai amince da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG idan har ƙungiyar ta Faransa ta nemi da ya zo ƙungiyar a matsayin kocinta na gaba, kamar yadda jaridar L'Equipe ta bayyana hakan. A nan ma dai an bayyana cewa ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, Kim Min-jae, ya amince da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda ake sa ran ƙungiyar za ta biya euro miliyan 60 domin ta biya kuɗin sakinsa, kamar yadda Martino ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ana ci gaba da tattaunawa akan yiwuwar komawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kan neman siyan ɗan wasa Lucas Hernandez. An bayyana cewa ɗan wasan yana sha'awar shiga ƙungiyar ta Faransa, kuma a halin yanzu ya dakatar da tattaunawar ƙulla sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, in ji Santi GFM. A nan kuma an bayyana cewa abin da ɗan wasa Mason Mount yake so shine ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a lokacin bazaran nan. An bayyana cewa idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta amince za ta siyar da shi, ana sa ran tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin biyu nan gaba kaɗan, kamar yadda David Ornstein ya bayyana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a shirye take domin ta ga ta mallaki ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila, wanda aka bayyana cewa baya jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tun bayan da sabbin mamallakan ƙungiyar suka mallaki ƙungiyar ta Chelsea. Wani labari ya bayyana cewa koci Arne Slot zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord, kuma ba zai sanya hannu a matsayin sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ba. An riga an yanke shawarar hakan. Arne Slot ya bayyana cewa, "Na karanta labarai da yawa, amma burina shine in zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord kuma in ci gaba da abin da muke ginawa a cikin kakar wasanni 2 da suka gabata," kamar yadda jaridar AD ta bayyana. Ya ƙara da cewa, "Burina shine in zauna a nan, ci gaba da aikina akan abin da muka ƙirƙira a bara." Tattaunawa da mahukuntan kulob ɗin ta kasance a kodayaushe a buɗe akan ma'anar ci gaban kulob ɗin, inji Arne Slot. A wani jawabinsa, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya bayyana cewa dole ne ku yi abubuwa da suka dace. Za ku iya samun kuɗi, amma dole ne ku yi komai ta tsanaki. Ku kasance a natse ta hanyar nazari, domin cikin wayo ne ƙungiya take kashe kuɗaɗenta, ba kawai kashewa a bushasha ba ko kuma ɗaukar abubuwan da ba su dace ba, in ji Erik ten Hag. Ya ƙara da cewa lokacin da babu dabara ko dabarar da ta dace, ko da kulob ya kashe maƙudan kuɗaɗe ne, to kuɗin ba zai yi aiki ga ƙungiyar ba, in ji kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag. A nan kuma a wani furucinsa, ɗan wasan baya Alessandro Bastoni ya yi magana akan sabuwar yarjejeniyarsa ta dogon lokaci. Bastoni ya ce, "Ina jin daɗi sosai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Ina kan wannan matakin tare da kulob ɗin. Ina tsammanin za mu ci gaba da aiki tare. Sabuwar yarjejeniyata tana kusa da kammaluwa," in ji Bastoni. Ya ƙara da cewa, "Zan sanya hannu a kan sabon kwantiragi nan ba da jimawa ba, wanda zai yi aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Har zuwa Yunin shekarar 2028 a kan Euro miliyan 5 a kowace shekara a matsayin albashi tare da ƙari. An tabbatar da cewa babu wasu canje-canje a kan makomar 'yan wasa Leandro Paredes da Angel Di Maria a nan gaba. An bayyana cewa dukkan 'yan wasan ana tsammanin barinsu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewa ɗan wasa Paredes zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, amma duk da haka ƙungiyar ta Paris za ta bar shi ya tafi domin kuwa ta sanya shi a kasuwa. Haka zalika, an bayyana cewa makomar Angel Di Maria, ɗan wasan zai binciki zaɓuɓɓukan da suka dace da shi, domin kuwa zai zama ɗan wasa na kyauta bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin a ƙarshen kakar wasa ta bana. A nan kuma an fahimci cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na jiran tayin da zai zo a kan ɗan wasa Mason Mount jim kaɗan bayan kammala gasar Premier League a wannan makon. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi imanin cewa darajar Mason Mount ta kai kusan euro miliyan 70, amma wasu ƙungiyoyi masu sha'awar ɗaukar ɗan wasan sun yi imanin cewa farashin ya kamata ya kasance ƙasa da haka, wanda aka bayyana cewa farashin ya kamata ya kasance euro miliyan 47.5, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta biya wajen siyan ɗan wasan gaba Raheem Sterling, in ji jaridar Times Sport.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.